Jama'a masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri da za mu riƙa kawo muku mai suna Daga Bakin Mai Ita. Shirin Daga Bakin Mai Ita shiri ne da zai riƙa tattauna muku da manya-manyan masu ruwa da suke akan harkar tahiyar da madafun iko, musamman ministoci da sauran shugabannin sassa da ma sauran ɓangarorin gwamnati, domin mu bi muku diddikin irin ƙoƙarin da suke na ganin sun sauke ɗimbin nauyin da aka ɗora musu domin ganin an ciyar da Najeriya gaba. Shirin Daga Bakin Mai Ita na wannan sati a yau ya ziyarci ma'aikatar tsaro. Ina aka yi la'akari da irin yadda hankulan 'yan Najeriya ya koma bisa ga yadda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta tunkari matsalar tsaro da kuma ƙoƙarin da ake na ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addaba ƙasar nan. Sai dai kafin mu tattauna da bakon namu mai girma Alhaji Muhammad Badaru Abubakar CON MNI, bari mu kawo maku wannan rahoto na musamman domin jin irin halin da ake ciki, ci gaba da ma irin ƙalubalen tsaro da ake samu akan wasu sassa na ƙasar nan.
Najeriya giwar Afirka, ƙasar da Allah ya yi albarka da yawan jama'a da kuma arzikin man fetur da na ma'adanai. Shekaru da dama kenan ƙasar na fuskantar ƙalubalen tsaro da ya haɗa da matsalar 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabas, matsalar 'yan fashin daji da kuma satar mutane domin neman kuɗin fansa a yankin arewa maso yamma, rikicin manoma da makiyaya a yankin arewa ta tsakiya, masu satar ɗanyen mai a yankin kudu maso kudu, da kuma masu ƙoƙarin ɓallewa daga Najeriya a yankin kudu maso gabas. Wannan matsalar tsaro na kawo cikas ga ci gaban tattalin arziki da kuma na zamantakewar al'umma. Domin tunkarar wannan matsala, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Muhammad Badaru Abubakar a matsayin ministan tsaro na Najeriya. A bisa cikakken gudunmuwa da goyon baya da ma'aikatan ke samu daga shugaban ƙasa, al'amuran tsaro a halin yanzu na ƙara inganta a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Wannan nasara na zuwa ne a bisa ci gaba da horar da sojoji akai-akai da kuma samun su da kayan aiki na zamani domin tunkarar ƙalubalen tsaron. Gwamnati na ƙoƙari domin ganin yadda za a rinƙa amfani da kimiyya da fasaha domin daƙile matsalar tsaro. Bugu da ƙari, Najeriya na aiki tare da ƙasashe maƙwabta domin daƙile kwararowar makamai daga waɗannan ƙasashe. Waɗannan na daga cikin sabbin dabaru da gwamnati ta ɓullo da su domin magance matsalar tsaro a wannan ƙasa. Sai dai bari in ɗan sa waƙafi domin in bar ku ku ji daga bakin mai ita.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na bayyana muku, shirin Daga Bakin Mai Ita shiri ne da zai riƙa tattauna muku da manya-manyan jigajigan gwamnati masu riƙe da madafun iko domin mu tuntuɓe su, mu ɗora su a bisa sikeli, mu ji irin ƙoƙarin da suke na ganin sun sauke ɗimbin nauyin da al'umma da kuma wannan gwamnati ta ɗora musu. A yau shirin Daga Bakin Mai Ita zai tattauna da wani za mu iya kira babban bako, wani shahararren ɗan kasuwa kuma shahararren ɗan siyasa wanda aka haifa a ranar 19 ga watan Satumba na shekara ta 1962. An haife shi a ƙaramar hukumar Babura da ke jihar Jigawa. Bakon namu za mu iya cewa ya ƙware matuƙa musamman akan al'amuran da suka shafi harkokin kasuwanci. Ya taɓa zama gwamnan jihar Jigawa a shekara ta 2015, kuma al'ummar jihar Jigawa sun sake zaɓen shi a shekara ta 2019. Ya zama shugaban kwamitin samar da albarkatun taki na ƙasa, sannan kuma shine shugaban kwamitin shugaban ƙasa da aka naɗa domin samar da kuɗaɗen shiga da ba na albarkatun man fetur ba. A ranar 21 ga watan Ogas na shekara ta 2023, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi ministan harkokin tsaro, wanda shi ne mai girma Alhaji Muhammad Badaru Abubakar CON MNI, wanda yanzu shine shugaban ma'aikatar tsaro ta ƙasa baki ɗaya. Ranka daɗe, mune ma barka da zuwa wannan shiri.
Barka ka dai.
A ranka daɗe, kamar yadda na bayyana, za mu iya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke ka, ya ɗora ka a muƙamin ministan ma'aikatar tsaro a wani lokaci da Najeriya ke fama da ƙalubalen tsaro. Ya zuwa yanzu masu kallon za su ji waɗanne irin ƙwararan matakai kuke ɗauka Domin ganin kun ceto Najeriya daga wannan hali da take ciki na ƙalubalen tsaro?
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu sauraro, assalamu alaikum. Kamar yadda ka faɗa, lalle an ba mu ministan tsaro lokacin da tsaro ya addabi kowa a ƙasar nan. To alhamdulillah, za mu iya cewa da taimako na shi babanmu shugaba Bola Ahmed Tinubu, an sami gagarumin nasarori a yanayin wannan ɗan lokacin da muke aiki. Domin in za ka tuna, a cikin shekarar ta wuce, ba a daɗe da naɗa mu ba, ya yi abin da ake kira supplementary budget, ya ba sojoji na ƙasa, na ruwa da na sama gagaruman kuɗi domin su sai kayan yaƙi domin a fuskanci wannan yanayi. To nasara ta farko kenan, an samar da kayan aiki wanda suke kuma mun ci gaba da magana za ka ga irin abin da suka taimaka wajen samun tsaro. Bayan wannan ya zaɓo zakakuran shugabannin tsaro daga kan hafsan hafsoshi zuwa shugaban sojoji da shugaban shi Air Force da Navy, kuma mutane ne wanda suke aiki tare. Kuma Allah ya kawo mu ya zama na an sami haɗuwar kai da kuma kishin ƙasa wanda yake muna aiki tare a dunkule domin a sami sauƙin tsaro. In za ka tuna, wasu lokata ana cewa matsalar tsaro a Najeriya saboda babu haɗin kan hafsoshin tsaron, abinda wannan yake daban, abinda wannan yake daban. To alhamdulillahi, a tsare-tsaren da muka yi yanzu kan mu a haɗe, ba ma mu gidan sojoji ba, har da National Security Advisor da sauran hukumomi masu alaƙa da tsaro kamar 'yan sanda, kamar civil defense, duka ministocin muna zama mu tattauna ko mu fuskanci yadda za a yi aikin a yi shi, yawanci a ofis ɗin shi National Security Advisor. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, domin haɗin kan wuri ɗaya ya ba da ma'ana sosai, domin ana aiki kan lokaci, ana samun sauƙin wahaloli na yanda za a haɗa aikin. Wato in wannan yana nasa, wannan yana nasa, babu sauƙi, amma an haɗu an sa ƙwaƙwalwa wuri ɗaya, za ga ana samun sauƙi. Za ga kuma dukkansu shugabannin tsaron, ka haɗa da 'yan sanda da civil defense, sojan ƙasa, sojan sama, sojan ruwa, duka kai a haɗe, da kuma su intelligence agency ɗin kamar 'yan sandan ciki da DIA, dukkansu mun kasu wuri ɗaya ana tattauna kuma ana aiki tare. Kuma za ka yarda da ni da cewa zuwa ɗan ƙaramin wannan lokacin, bari in baka misali, kwatar farko wacce ita nake da hakikan ƙididdigarta, daga January zuwa March kenan, an kashe 'yan ta'adda 200, 2,500 da wani abu, kuma mun kama 2,500 da wani abu hallau, wanda yake a cikin 'yan ta'addan nan da aka kama ko da aka kashe akwai jigajigai wanda ba a taɓa bige 'yan ta'adda jiga jigo-jigo kamar irin wannan lokacin. Kana magana su Isiyaku Badere, su Ali Kawaje, su Damina, su Dangote, duka ga su nan. Kuma yanzu maganan nan da ake jiya jiya, faɗan cikin gida ya tafi da Modi Modi a Katsina. Ina lissafa ma, sai lissafa ma kamar guda 30 manya-manya 'yan ta'adda wanda kowanne a cikinsu yana da sojojin yaƙi sun fi 1000 wanda sun kwanta dama.
Kuma muna nan muna yi. Tsakaninmu da magana da Niger, an kama Kacalla Bello Mai Daji, yana can tsare. Halilu ya shiga hannu a Niger saboda haɗin gwiwar yadda ake aikin. So ana cikin kama su, ana cikin kashewa, kuma ana cikin bi. Bayan wannan, makaman da muka karɓa a wajen 'yan ta'adda sun fi 2,000 tsakanin AK-47 da sauran bindigogi. Albarusai sun fi 80,000 a wannan ɗan tsakanin lokacin. Wannan ina ma magana wata 3. To balle kuma tun sanda muka faro da kuma inda ake yau. Sannan sanin kanka ne, ko maƙiyin wannan gwamnati zai ce a jihar Borno an sami ɗan zaman lafiya gwargwadon iko. Bayan wannan, shi kansa hargagin na Northwest ya yi sauƙi, duk da ana kawo harin nan jifa-jifa, amma an ɗan samu sauƙi. So zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin mun tsaya musu fuskanci matsalolin, kuma shugaban ƙasa ya ba mu damar gyaran su, kuma muna gyarawa, kuma yana taimakawa.
A mai girma minista, duk da ka bayyana nasarori da aka samu, kuma kamar yadda ka bayyana kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, bari mu ɗauki ƙarfin rundunar sojojin Najeriya da su ne aka ɗora mu alhakin kare martaba da ma muradin ƙasar nan. Shin kana ganin rundunar sojojin Najeriya ta shirya tsaf domin tunkarar irin waɗannan ƙalubalen tsaro da za a iya sun mamaye Najeriya baki ɗaya?
To farko dai in ka duba tarihin rundunar sojojin Najeriya, duk inda suka tafi yaƙi fice suke yi da lambobin girma suke dawowa. Mun je Congo, mun je Liberia, mun je Sierra Leone, mun je Sudan, ba inda ba a tura su ba sun dawo. Kuma ka san ƙarfin ƙoƙarinsu a yaƙin basasa na Najeriya. Saboda haka rundunar soja runduna ce babba mai ƙarfi. Kuma yanzu da ƙarfafawar da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi mana na ba da kuɗin ƙara siyan makamai, ya daɗa ba da ƙarfi na yanda sun samu kayan aiki da za a ci gaba da wannan yaƙin ba dare ba rana. Saboda haka ba ma sai ka tambaye ni ba, duk wanda ka tambaya, ko ɗan Najeriya ko ɗan abin a Afirka, zai gaya ma cewa rundunar sojojin Najeriya ba ta da na biyu.
Mai girma minista, ƙwararru a ɓangaren tsaro suna ganin kama akwai ƙarancin jami'an tsaro, musamman sojoji, a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan, da yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake ɗan samun matsaloli a wasu wurare. Wani ƙoƙari kuke na ganin kun ƙara yawan sojoji nan domin ganin sun tunkari wannan matsala ta tsaro?
To har ila yau dai godiya ga shugaban ƙasa, domin sanin kanku ne shi shugaban sojojin ƙasa ya faɗa cewa an ba shi dama ya ɗauki sojoji, kuma ci gaba da ɗauka ake yi. A wannan shekara da ta wuce, ina jin zuwa farkon wannan shekara, na san an ɗauki ya fi 7,000, kuma ana kan ɗauka, kuma za a ci gaba da ɗauka, domin shugaban ƙasa ya ba da dama a ƙara. So amma shi ɗaukan soja ba za a yi shi sakakaka ba yadda mutane suke tunani, a ɗau 50,000 ko 100,000 ko 200,000 a lokaci guda. Saboda akwai maganar kula da su, akwai maganar ilmantar da su wato training, akwai maganar kayansu, akwai maganar masaukinsu, akwai magana mai yawa. So gwargwadon iko na yanda ƙasar ta samu arzikinta, za mu ce ana ƙoƙari kuma ana ƙarawa. Babu ƙasar da za ta iya sa sojoji caɓa-caɓa a kowane lungu da saƙo. Shi kuma ɗan ta'adda abin da ya iya sari ka noƙe. Da su terrorist ɗin da su waɗannan 'yan bindigar duka sari ka noƙe ne. Ba yaƙin da sojoji suka saba suke ba. Su laɓe a daji can ciki, su ɗan leƙa su leƙa su gano ɗan wani wuri mai lungu ko wani ƙauye da ba mutane, su zo su far musu, su kwashi abin da za su kwasa, su kashe na kashe, su faɗa daji.
To shi ma muna maganin sa yardar Ubangiji.
Bari mu magana akan maganar samar da isassun kayan aiki. Akwai kamfanin ƙera makamai na gwamnatin tarayya da ke Kaduna, kuma sanin kowa ne cewa har yanzu Najeriya tana shigo da makamai daga ƙasashen waje. Wanda tunani kuke na ganin kun farfaɗo da wannan kamfani domin ganin ya jajirce wajen samar da isassun makamai da ma kayan aiki ga sojojin Najeriya?
To alhamdulillah, a nan za mu wa 'yan majalisar tarayya godiya da suka yi passing wani bill da muke kira DICON bill. Wato shi wannan bill ya yi gyare-gyare a kan yadda za a sauƙaƙa kamfanonuwa su zo su kafa masana'antu na ƙera makamai. Kuma shugaban ƙasa ya sa hannu a wannan doka, wanda yanzu maganar da ake, kamfanonuwan da suke zuwa da ƙoƙarin su kafa masana'antu na yin makamai, Allah ya yawa da su. Nan ba da daɗewa ba za mu buɗe DICONSO, wanda suke duk abin da ya shafi uniform da kayan sawa na sojoji a nan gida za a yi shi. Sannan akwai D7, za su yi masana'antar yin bindigogi da harsashai. Bayan haka dama muna da wurare kamar su Propos da sauransu da sauransu da yawa. Suna ƙara faɗaɗa masana'antunsu, domin a yanzu an ba da dama cewa sai in babu a gida, duk wani jami'in tsaro zai fita waje ya siyo. Saboda haka akwai kasuwa, kuma an buɗe damar a yi, kuma 'yan kasuwa sun ansa. Kullum karɓar baƙi muke wanda suke so su kafa kamfanonuwan tsaro. So na san nan ba da daɗewa ba za ku ji muna ta buɗe kamfanonuwa na yin harsashai, na yin bindigogi, na yin motoci masu silke, na yin jirage marasa matuƙa da sauransu da yawa.
Mai girma minista, babu shakka gwamnati ta himmatu a ƙoƙarin da take ganin ta samar da kayayyakin aiki da za a yi maganin ƙalubalen tsaron nan, musamman wajen shigo da jirage kamar yadda ka bayyana, jirage marasa matuƙi masu sarrafa kansu. Sai dai ba shigo da jiragen ba, wani ƙoƙari kuke na tabbatar da ganin an ƙara inganta amfani da jiragen domin ganin ana amfani da su kamar yadda ya kamata a ƙoƙarin da ake na ganin an samar da ingantaccen tsaro a ƙasar nan?
To na ɗaya dai, duk jirgin da za a siyo sai an tabbata an tuna mutane sun ƙware akan aiki da shi. Ba ma sa hannu a kawo jirgi sai an haɗa da training, wato su je su koyi su ƙware ka aiki da shi. Bayan kuma sun dawo, za a biyo su a nan a tabbatar cewa wannan aiki yana tafiya daidai yadda ya kamata. Na ɗaya kenan. Na biyu, amfani da jiragen nan yanzu an samu cikakken haɗin kai tsakanin masu operations. Saboda haka wanda zai je ya gano ya tsegumin abin da ake ciki ya gano, wanda zai tashi ya jefa bom ya gani, an gaya masa ya gani. So an sami kyakkyawar dangantaka tsakanin jami'o'in tsaron na yadda za a ga abu, za a ba da labari nan da nan za a je a buga. Kuma in kana bibiyar abin da yake faruwa yanzu, wutar da ake ta sama, Allah ya yawa da ita, kuma tana cikin abin da ta kawo wayannan ci gaba na kashe 'yan ta'adda da ake ta kashewa kullum. Sannan bayan wancan training ɗin, duk lokaci zuwa lokaci ana ilmantar da su, ana ƙara musu training idan wata sabuwar technology ɗin ya fito wanda za mu taimaka ya yi amfani na ƙwarai yadda zai taimaka mana a samu sauƙin tsaron.
Idan aka la'akari da yadda al'amarin tsaro wani al'amari ne da ba Najeriya kaɗai ya shafa ba, ya shafi arewacin Afirka da ma nahiyar Afirka, za mu iya cewa da duniya baki ɗaya. Kuma ƙwararru suna ganin Najeriya za ta iya samun nasara a harkar tsaro ne kaɗai idan ta samu haɗin kan sauran ƙasashe maƙwabta, na ganin an samar da haɗin gwiwa na aiki tare ko musayar bayanai tsakanin sojojin da ke waɗannan ƙasashe. Akwai wani shiri da kuke na ganin an inganta wannan domin samun wannan nasara?
To yanzu dai na gaya ma cewa cikin satin da ya wuce an kama jigajigan 'yan ta'adda guda biyu a Niger.
Kuma wannan haɗin kan ne da dangantaka tsakanin sojojinmu ya kawo. Idan baka sani ba, yawancin sojojin Nijar manya sukan zo course ko Jaji ko nan NDC, so sun san junansu kuma suna zama a matsayar 'yan ECOWAS da sauran ƙasashe na kusa. Bayan wannan, a Lake Chad, jihohin da suke kan Lake Chad, akwai wani aiki da muke wanda ake ci aka hada wanda muke kiransa MNJTF, wato Joint Task Force ne da Najeriya da Kamaru da Niger da Chadi. Da Benin tana 'yan kallo, amma yanzu ta shiga dumu-dumu. Kuma wannan an haɗa wayannan rundunan ne domin a yi faɗa da Boko Haram a ɓangaren Lake Chad. Yanzu haka ana kan operation a yanzu da muke magana wanda muka kira Desert Lake Sanity 2. So akwai kyakkyawan haɗin kai da ƙasashe da suke kusa da mu domin a inganta tsaro. Bayan wannan, kwana-kwanan nan kun je taron da muka yi na Afirka wanda aka tara shugabannin tsaro da ministocin tsaro da shugabannin tsaro a ɗaki ɗaya, aka yi maganar haɗin kai na yadda za a haɗu gaba ɗaya a matsayinmu na 'yan Afirka mai faɗa da ta'addanci da terrorism. Wannan abu ne da aka yi a fili, kuma a lokacin da ake wannan mitin, mun yi mitin, mun gana da ministoci da yawa na sauran ƙasashe, kuma kullum ana ƙulla dangantakar aiki da su, ko na training ɗin, ko na ilmantar da sojoji, ko na ba da labarai na sirru da sauran ayyuka da muke da ƙasashe da yawa. So wannan muna yi ko muna ka, kuma Afirka ta dage da sai ta haɗa kai a ƙarƙashin AU domin a haɗa rinduna babba guda wacce duk inda aka samu matsalar ta'addanci za a tura a samu sauƙi domin a yi maganinta. So magana haɗin kai da ƙasashe muna ka, kuma kullum muna ciki, kuma kullum muna ganawa da ministoci inda aka gamu, kullum ana sa hannu a yarjejeniyar alkawarin aiki tare akan tsaro da ƙasashe da yawa. Kana ga a wancan lokacin kun san mun yi zama da ministoci da yawa da suka zo na Afirka, a ciki har da Libya, a kan maganar ya za a yi a hana makamai biyowa ta Libya su biyo ta Niger su zo Najeriya. So wayannan abubuwa duk ana yin su kuma muna kada yi.
Mai minista, babban matsalar da ta addabi ɓangaren yankin arewa maso yammacin ƙasar nan shine matsalar 'yan bindiga da za a iya cewa suna haddasa hasarar rayuka da ma rasa dukiyoyi daban-daban, musamman a jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto, Niger da sauransu. Kuma babban burin al'ummar da ke wannan yanki shine su ga ranar da za a kawo ƙarshen wannan matsala. Wani ƙoƙari kuke na ganin an cimma wannan buri?
To, kamar da yadda ka gani, abubuwan nan suna sauƙi, kuma abu ne da aka daɗe ana yi. Sannan sanin kanku ne, in ka duba abubuwan da suka faru a Afghanistan da sauran ƙasashe, yaƙin sunkuru yana da wuyar gamawa. Amma da taimakon da shugaban ƙasa yake yi da wayannan dakarun sojojin namu, ina tabbatar ma ƙarshen ya kusa. Bayan haka mun yi kwamiti da yake duba abubuwa na technology, wanda yake wannan kwamitin ya haɗa kowa da kowa da ya shafi bincike da technology da kuma sojoji da aikin su. Akwai Ministry of Communication, Science, Space Agency, dukansu. Ma'ana shine mu samu kimiyya za ta kawo mana sauƙin maganin wannan al'amari, kuma muna kada samu. Zai kai lokacin da in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, kafin ɗan bindiga ya baro daji ya zo inda zai ɓanna, mun buge shi.
Insha Allah.
Allah ya tabbata ka, mai girma minista. Mai girma minista, ƙwararru suna ganin ma yawancin 'yan bindigar nan ba 'yan Najeriya ba ne. Kuma akwai alamun cewa akwai makamai da dama da ke gangarowa daga wasu ƙasashe, musamman ƙasashen nan masu matsalar tsaro, zuwa Najeriya, da ake ganin shi ke ƙara ruruta wutan matsalar ta'addanci a waɗannan jihohi. Wani ƙoƙari kuke na ganin an sanya linzami an kawo ƙarshen wannan matsala?
To, kamar yadda na gaya ma, muna zama a junan mummunan wanda kuma na gaya ma har da Minister of Interior, so da immigration da custom, tunda finance ma muna zama da su, da custom da suke manning border, sun san wayannan matsaloli. Sannan kamar yadda na ce, muna da haɗaka dangantaka da shugabannin tsaro na ƙasashen da suke kewaye da mu, kuma kowa idansa abu ɗaya yake. Saboda ai yau in kana jin rigima a Najeriya, kana ɗan Kamaru, to dole ka ɗaure bel ɗinka saboda za ta iya zo ma. Ko kai na Kamaru kana ganinta a can, ɗan Najeriya dole ya shiri ya taimaka kamar a murƙushe ta kafin ta zo wajensa. So duka ƙasoshin nan da suke zagaye da mu sun san cewa duk matsalar da ta shafi ɗaya, watakila ta gangaro ta shafi ɗaya. So dole muna aiki tare mu ga mun ɓadda wannan lamari na shigo da makamai da ƙwayoyi na abin nan na samaye. Akwai lokacin da muka yi magana da Niger saboda mun sami bayanan tsaro. Muka yi magana da mutanen Niger, suka kama bindigogi a can Niger ɗin wanda an yi niyyar tahowa da sunan. So ana irin wannan aikin ko da yaushe, kuma sanin kanku ne, jami'an tsaronmu na farin kaya suna ƙoƙari sosai wajen kama masu fataucin bindigogin nan. Sannan su ma NDLEA suna ta ƙoƙarin su wajen kama masu fataucin miyagun ƙwayoyi, domin duk da ka sa bindiga da ƙwayoyi su ne dai suke daɗa izza wannan matsala ta tsaro a yanzu. So muna iya ƙoƙarinmu kuma da haɗin kan sauran ƙasashe. Kamar yadda na gaya ma, Afirka ɗin yanzu a tsaye take. Kuma ka je wancan mitin ɗin da aka yi a ofishin NSA, ka ji bayanan mutane. A tsaye muke, mun san matsalar, kuma da yardar Ubangiji an ɗauki ƙudurin maganinta.
Jama'a masu kallon mu, ina ga bari mu tsaya nan mu je hutun rabin lokaci, za mu dawo mu ci gaba.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa, ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku.
Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ƙullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Masu kallon shirin Daga Bakin Mai Ita, barkanmu da dawowa. Idan kuna tare da mu, muna tattaunawa ne da mai girma ministan harkokin tsaro, wato Alhaji Muhammad Badaru Abubakar MON MNI, inda yake mana cikakken bayani akan irin ƙoƙarin da suke na ganin sun inganta harkokin tsaro, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke gaba-gaba bisa ga manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Ranka ɗaya, muni ma barka da dawowa wannan shiri. A ranka ɗaya, bari mu magana akan ɓangaren arewa maso gabacin ƙasar nan. Babu shakka kowa ya sani cewa gwamnati ta samu gagarumar nasara wajen rage ayyukan 'yan Boko Haram. Sai dai duk da haka ana samun 'yan kai hare-hare da ba a rasa ba a jihohin Borno da Yobe. Wani ƙoƙari gwamnati take na ganin ta kakkaɓe ayyukan 'yan Boko Haram kwata-kwata a wannan yanki?
To, kamar yadda na gaya ma, alhamdulillahi, kai da kanka kaji an samu tsaro, sai ɗan burbushi na ɓannar. To, wannan burbushi, kamar yadda na faɗa, abu ne na sari kanoke. Kuma na gaya ma cewa za mu sa technology, wato kimiyya, na yadda za mu yi maganin irin wannan sari kanoken da ake yi. Amma kamar yadda ka sani, an ci ƙarfinsu. Kuma a yanzu maganar da nake, operations biyu muke a nan wurin, da Desert Sanity 2 da Lake Sanity 2. Kuma ana nan ana fatattakar su. Kuma da yardar Ubangiji wannan abin zai ƙare. Za ko mu kawo technology wanda zai kula da yankunan, wanda in an fatattake su mutane za su koma, za su zauna, yanda za a sami yanda za a gane motsinsu kafin su motso su cutar da mutane, yanda al'umma za su sake a garuruwansu ba tare da tunanin za a far musu ba. So wannan abu muna kan aiki, kuma da yardar Ubangiji za mu samu mafita.
Mai girma minista, akwai wasu ƙungiyoyin da ke tada ƙayar baya musamman a ɓangaren kudu maso gabacin ƙasan da kuma kudu maso yamma da ke ikirarin ganin masu yanke daga Najeriya, kuma babu shakka suna babbar barazana ga haɗin kan ƙasar nan. Wani ƙoƙari kuke na ganin kun taka musu birki?
To, yanzu kana jin su sosai? Da ba sun hana mutane abubuwa ba, su ce yau za a fita kasuwa, gobe ba za a fita ba, ko su yi wannan ko su yi wannan. Yanzu kana jin ƙarfinsu? Muna nan muna fatattakar su, kuma muna abubuwa da yawa wanda yake na harkar tsaro. Sannan kuma shugabanninsu na siyasa Da na mulkin gargajiya suna magana, muna magana da su, ana ta ƙoƙari a ga yadda za a danne wannan fitina, kuma da yardar Ubangiji za ta zo ƙarshe, domin abin da ake gani yanzu ba kamar yadda aka saba ba. Da babu yadda za a kaji an kwana ɗaya biyu ba su je sun kai hari nan ba ko sun kai hari can. Yanzu ko sai kai wata ma baka ji ba sun kai hari nan ko hari can, sai ɗan ɓarɓashinsu wanda suke kama ɗan mutane domin su nemi kuɗi ko kuma masu abin nan sata wanda za su robbers da za su tare su abin nan, wanda su ma kuma ana aiki aka. So wannan abun ya yi sauƙi sosai, amma shugabanninsu na siyasa da na gargajiya muna maganganu da su sosai, na kuma an sami fahimta na yadda abin zai ci gaba da yin sauƙi da yardar Ubangiji.
A kwanakin baya akwai 'yan rahotanni da aka samu na kai ma sojojin Najeriya hari, amma wasu sojoji suka rasa rayukansu, musamman a jihar Delta da wasu jihohi da za a iya cewa ba abu ba ne mai daɗi. Wani ƙoƙari kuke na ganin an ci gaba da kare rayuwar sojojin Najeriya domin gudun ganin ba su cika faɗawa wani abu da zai haddasa rasa rayukansu ba?
Na ɗaya dai, abin da ya faru a Delta ba abu ba ne aka tafi na yaƙi, abu ne ya zo na cin amana da rashin kunya. Rigima ake tsakanin gari da gari, suka je su sulhu, aka fan musu. Ba da shirin yaƙi suka je ba, ba da shirin harbin wani suka je ba, wannan ya faru. Sannan sauran sojojinmu da ake ɗan tarewa lokaci wuri zuwa wuri, wani lokacin a yi faɗa da su, a kashe wasu, mu ma mu kashe da yawa, yana faruwa. To amman kamar yadda na ce ma, ana aiki akan technology na yadda za a san me yake hanya, za a san me yake tahowa, za a san wa aka gamu da shi, kuma za a yi maganinsa.
Babu shakka aikin soja ko jami'an tsaro bai samun nasara sai an samu haɗin gwiwar samar da muhimman bayanan sirri, musamman ma daga farar hula ko sauran al'umma, domin aiki ne da ke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Ko akwai wani shiri da kuke na ganin kun ƙara inganta harkar samar da waɗannan dabaru na samar da bayanan sirri domin ganin kun ƙara inganta ayyukan tsaro a ƙasar nan?
To in ka lura, muna ta kiran mutane tun da muka zo cewa aikin yaya rigingimun nan ba za su ƙare ba sai da haɗin kan mutane. Duk abin da suka ji su faɗa, duk abin da suka gani su faɗa. Kuma kwalliya tana biyan buƙata, muna samun rahotanni daga mutane na gari sosai, amma bai isa ba. Domin kuma wani lokacin a cikin garin ake samun ɓata gari masu kuma ba 'yan ta'addan labari. To za ka ga ana kamawa, shi ma wannan duk bayani ne daga cikin gida, daga jama'ar gari. Mun ci gaba da roƙon jama'ar gari, kuma ina son yi amfani da wannan dama mu roƙi jama'a da ci gaba da ba sojojinmu haɗin kai, a ci gaba da ba mu labarai na inda ake samun matsaloli. Bayan wannan, ka san akwai hukumomi na tattaro labarai da yawa, kuma suna aiki kuma suna ƙoƙari kuma ana ƙarfafa su. President Bola Ahmed Tinubu yana ba su duk abin da suke so saboda su fito da wayannan labarai na sirru domin a samu ci gaba kuma a samu ƙare wannan matsalar.
Mai minista, wata matsala da al'umma ke gani a da tana kawo cikas ga harkar samar da tsaro shine rashin samar da haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin su kansu jami'an tsaro da ke ɓangarori daban-daban. Ban sani ba ko yanzu kun samar da wata hanya da za a samar da daidaito ta fahimtar juna tsakanin waɗannan jami'an tsaro domin ganin suna gudanar da ayyuka tare.
To ai kaga a farko kafin fara ce ma ga nasarorin da muka samu, sai da na ce ma mun yi babban nasara ta samun haɗin kan jami'an tsaron nan. Samun haɗin kansu suna aiki tare shi ya daɗa ƙarfafa nasarorin da muke samu yanzu. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, da shi hafsan shugaban sojojin gaba ɗaya, da shugaban sojar ƙasa, da na ruwa, da na sama, da duka jami'an intelligence community, wato masu ba da Labaran su da 'yan sanda da civil defense da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro, wato NSA, muna aiki tare. Kuna zuwa kuna gani muna meeting da yawa, kun ɗauko rahoto da yawa da muke meeting a ofishin National Security Advisor. So kuma za ka ga duk waɗannan mutanen suna nan ana shawartawa yadda ake aiki tare kuma ake faɗin nan tare. Za mu ci gaba da inganta wannan haɗin kai domin ita ce babban nasarar da za ta taimake mu mu ƙare wannan lamari.
Mai minista, kamar yadda kowa ya sani ne cewa jami'an rundunar sojojin Najeriya suna aiki ba dare ba rana, komin ruwa komin rana, domin kare martabar ƙasar nan. Sai za mu so mu ji wani ƙoƙari kuke na ganin an kula da jin daɗinsu da walwalarsu domin ganin an ƙara masu ƙarfin gwiwa wajen gudanar da ayyukansu.
To, ita ma sai mu wa shugaban ƙasa godiya, saboda kaga suna ciki wanda aka fara ƙara albashin nan da ake magana, kuma ana ka ko bayan haka ana biyan allowances ɗinsu da haƙoƙinsu akan lokaci. Haka waɗanda suka ji ciwo a fagen daga ana kula da su. Sannan waɗanda suka gama suka yi ritaya ana biyan haƙoƙinsu su ma akan lokaci. Sannan yanzu muna aiki akan samar musu gidaje da kuma gyara yanda za su samu kayan aiki ingantattu, domin soja yana buƙatar kayan aiki ingantacce kuma yana buƙatar training, wanda yake muna nan muna ka ko yanzu nan da sati ɗaya ko biyu za a fara gagarumin training a Jaji na sojoji. Haka kuma za a yi ta yi, ana daɗa ilmantar da su, ana daɗa ƙara gogewarsu da ƙwarewarsu. Sannan duka buƙatunsu shugaban ƙasa baya wasa da shi, kuma za mu yi tabi mu tabbatar da cewa an kula da buƙatunsu kuma an biya a kan lokaci.
Babu shakka, mai girma minista, babban burin kowane ɗan Najeriya a wannan lokaci, musamman al'ummar da suke zaune a wuraren da ke fama da ƙalubalen tsaron nan, shine su wayi gari su ga sun samu ingantaccen tsaro, suna bacci idan su rufe. A matsayinka na babban mai ruwa da a wannan harka da kai aka ɗora ma wannan nauyi, wani albishir za ka yi ma waɗannan al'umma?
To, kamar yadda na ci gaba da faɗa, da yardar Ubangiji muna gani da dagewar shugaban nan namu, babu yadda za a iya gamu da mu bai ce ba ya ake ciki, ya ba a ƙare ba. Ba abin da muka nema gwargwadon iko muka rasa. Abin da yasa na ce gwargwadon iko, sai ka duba yanayin kuɗin ma da ƙasar take samu kafin kai tunanin kai me kake buƙata. So gwargwadon iko ba abin da muka nema muka rasa. Kuma kamar yadda na faɗa, sojojinmu jajirtattu ne. Sannan akwai haɗin kai da ba a sami irinsa ba a da na duka jami'an tsaro da mutanen da suke da haƙoƙi a kan tsaro, wanda ana zama ɗaki a rufe. Gwargwadon iko yanzu a yi bayani a ga yadda za a dosowa harkar tsaron nan. Sannan babbar magana, jama'a na addu'a, suna mana addu'a Allah ya kawo sauƙi. Kuma da addu'o'in nan nasu da wannan ƙoƙari da muke, Allah zai taimake mu wannan abin ya ƙare. Har a cikin zuciyata ina ganin cewa ƙarshe ya zo da yardar Ubangiji.
Mai minista, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gasken gaske da ka ɗauki lokacin ka kai ma 'yan Najeriya cikakken bayani a ƙoƙarin da kuke ba dare ba rana domin ganin an kawo wannan babban matsala ta tsaro.
Madalla, ina godiya.
Masu kallon mu, kun dai ji daga bakin mai ita, domin ko kun ji abin da mai girma minista ya faɗa akan ƙoƙarin da suke ba dare ba rana domin ganin sun kawo ƙarshen matsalar tsaro. Kuma za mu ci gaba da bibiya da tabbatar da cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ci gaba da bakin ƙoƙarinta kamar da taimako alkawari na tabbatar da ta sauke nauyin da ke gabanta na samar da ingantaccen tsaro da ma ci gaba da kare rayuka da ƙaddarorin al'umma. A madadin shi bakon namu, mai girma ministan harkokin tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar MON MNI, da ya dai ba mu lokacin shi muka tattauna da shi domin kawo muku wannan shiri, ni ne jagoranci kawo muku shirin, Umar Muhammad Karaci, da sauran abokan aikina da suka taimaka mini, nike cewa ku tara wani lokacin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A nan nike cewa mu kasance lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.